Sake saduwa a cikin shirinmu na Gangar Siyasa, shirin da ke hira da masu ruwa da tsaki a harkokin siyasar Najeriya. Satin da ya gabata an gamu da ɗan takarar jam'iyyar ADC a jihar Kano, wato Sheikh Ibrahim Khalil, inda muka tattauna da shi akan dalilansa na fitowa takara da kuma manufofinsa. So a yau insha Allah za mu dora a inda muka tsaya. Akramakallahu, muna maka barka da sake dawo.
Barka ka dai.
To akramakallahu, mun ji manufofin da suka sa in Allah ya sa an kafa gwamnati za a ci gaba, za a dora ko za a sa a kai. So gwamnatoci a baya tun daga shekarar hijira ta 1999 da aka fara wannan ita jamhuriya ta huɗu kawo yanzu, akwai gwamnatocin da suka yi ayyuka wanda ana ganin za su amfani jama'a, amma wasu gwamnatocin da suka gaje su ba sa ɗurawa a kan ayyukan da suka tarar cewa an yi, wata gwamnatin ta yi, kuma za su sai su kawo nasu. Idan Allah ya sa an samu an kafa gwamnati, ya kake ganin taka gwamnatin za ta kasance akan ci gaban ayyukan da aka zo aka tarar?
To ai wannan yanayi na cewar gwamnati idan ta tafi, idan wata ta zo ta yi watsi da abin da ta gada ba tare da ta dubi wanne ne zai amfani mutane, wanne ake da buƙata, ya za a yi ba. Abubuwan da suke sa a yi wannan rashin kishin ƙasa ne, kishin kai ne. Wato kansu suke kallo, ba ƙasarsu ba al'ummarsu ba. Da haka kullum suna son su sayo kansu girma ne da daraja da ɗaukaka. Shi yasa ba sa girmama aikin kowa sai nasu. Wannan kuma shi ya hana wannan ƙasa mai alheri mai albarkar da ba irinta a duniya ci gaba, kuma shi ya hana al'ummar cikinta su samu rayuwar da ta dace da matsayin ƙasarsu da matsayinsu. Kuma shi yasa suke jin kunya, har ma ka ga wani mutum ya dinga jin kunyar wai a cikin ɗan Najeriya ne. Don me? Saboda irin yadda ake cakali da ƙasarsa, duk da cewa ba daidai ba ne mutum ya ƙi ƙasarsa ko a ina ne. To mu burinmu shi ne cewa tun daga kan Alhaji Audu Bako har zuwa kan wanda zai zo, wanda daga shi mu za mu hau kai. To burinmu shi ne mu dubi kowane aiki da aka ɗauko tun daga wancan lokaci, mu ga cewar wanne ne wanda mutane suke buƙata a yanzu, mu ga cewa mun tabbatar da shi. Wanne ne wanda aka yi watsi da shi, mu ga cewa mun inganta shi. Wanne ne wanda yake mutane suna ƙishirwarsa amma kuma an zo an ƙi ci gaba da shi, to mu tabbatar da shi. Da haka mu burinmu shi ne duk wata gwamnati da ta gabace mu, to za mu dubi ayyukanta mu ga kowanne buƙatar al'umma a kowace gwamnati. Ba wani aikin wata gwamnati da za mu zubar. Kowacce sai mun nemi al'umma su gaya mana buƙatarsu. Wannan buƙatar tasu ita ce za ta ba mu ƙarfin gwiwa na mu tabbatar da kowane aiki, amma ba za mu yarda a ɗauki dukiyar al'umma a kashe kuma a zo a wancakalar da wannan aiki ba. Ba za kuma mu yarda mutum ya ɗauko ma'ana mai kyau, manufa mai kyau, don ba shi ne gwamnati ba, shi kenan kuma a zo a zubar da ita. A'a. Sai mun tabbatar komai an tabbatar da shi, domin aikin Audu Bako aikin Kano. Alhaji Audu Bako ya isa abun kunya ga duk mutumin Kano. Shi ba ɗan Kano ba ne, ba ɗan jihar Kano ba ne, amma yadda yake nuna aikinsa ga Kano, ya kamata ya zama cewa mutumin Kano ya fi shi wannan kishin, amma ba a yi ba. Haka kuma ragowar gwamnoni da suka zo na mulkin soja, waɗanda su ba 'yan Kano ba ne, amma kuma sun yi ƙoƙarin ɗabbaka wani abu. Bai kamata a ce su da suke ba 'yan Kano ba, mulki ne kawo su, amma suka yi wani abu da zai amfani mutumin Kano. Bai kamata a yi watsi da wannan abun ba. In ka ɗauki misali kamar Sani Bello, waɗannan makarantu da aka yi na science, ko misali in ka ɗauki Umaru Ndatsu, waɗannan abubuwan da ya ɗauko na maganar tarbiyya da shauransu. Da haka ko kuma ka ɗauki kamar abin da Isa Kontagora ya yi, Allah ya ji kansa, wanda shi ne ya ba wa ma'aikacin gwamnati kariya na cewar gwamna bai isa kawai ya cire shi ba. To irin waɗannan abubuwan duk, sannan kuma ka ɗauki kowane gwamna na siyasa, ɗauki Abubakar Rimi, irin abubuwan da ya yi ƙoƙarin kafawa da manufa mai kyau, amma aka fancakalar da su. To duk irin waɗannan kowane gwamna sai mun ɗauki duk aikin da ya ɗauko ya yi wanda aka ba ƙarasa ba mu ƙarasa shi gwargwadon ikonmu, wanda kuma aka ɗauko ba a ma sa masa tushe ba, to mu ga yadda za a tabbatar da shi, kamar lantarki da aka ɗauko maganarsa da harkar shara da aka ɗauko da shauransu. Ba za mu yarda a tozartar da wani aiki da wani shugaba ya ba Domin Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kafa ka'ida guda ɗaya cewa duk wanda ya yi gwamna, to in wani gwamna ya biyo bayansa, kada ya ci mutuncinsa, kada ya muzanta shi, kada ya wulakanta shi. To kaga wannan mu ka'ida sai mu musulmi mu ne muke da wannan tsari na cewar ba daidai ba ne bayan wani gwamna baya nan, kai in ka zo bayansa ka wulakanta shi, ka mutunta, ka ci zarafinsa, ko kuma duk wani abu da ya zo da shi na alheri ka zubar. A'a, Sayyidina Umar ya ce bai yarda da wannan ba, kada wani gwamna dan ya zama na cewa ya zo ya gaji wani gwamna ya wulakanta wannan gwamna ko ya ci mutuncinsa ko ya tozarta shi ko kuma ya zama na aikin da ya ɗauko ya watsi da shi, bai yarda da wannan ba. To mu kuma a matsayinmu na musulmi, a matsayinmu na malamai, a matsayinmu na waɗanda muke son mu ɗabbaka adalci da rayuwa mai kyau, mu muka fi cancanta wannan. Saboda Sayyidina Umar ba mu da sama da shi, ba wani shugaba da ya biyo bayansa kamar sa.
Idan Allah ya bada nasara, wane tsare-tsare aka shirya domin ganin an kafa gwamnati ingantacciya a jihar Kano?
To, na farko dai shine mu yi amfani da haƙiƙanin ma'ana ta government. Abin da ake nufi da government ko gwamnati shine bayar da isasshiyar dama ga kowane ɗan adam ya cimma burinsa. Shi yasa ma a turanci ake cewa to facilitate. Ita aikin gwamnati, babban makasudin gwamnati shine ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama yadda zai amfani kansa, ya amfani ƙasarsa, ya amfani al'ummarsa. To za mu yi ƙoƙari wannan ma'ana ta tabbata. Sannan kuma za mu yi ƙoƙari mu ga cewa duk wani abu da ake yaudarar matasa ko mata ko masu buƙata ta musamman, mu ga cewa mun tabbatar musu da haƙƙinsu na gaskiya, kuma kowane ɗan ƙasa ya zama ya cimma burinsa. Wannan shi yasa muka zaɓi wasu abubuwa guda biyar waɗanda muka san cewa ɗan adam ba zai rayu ba su ba. Na farko, doka da oda, don a samar da tarbiyya da ingantacciyar rayuwa. Na biyu, kyakkyawan muhalli. Na uku, lafiya. Na huɗu, ilimi. Na biyar, tattalin arziki da ma'anarsa mai faɗi. Sannan kuma za mu yi amfani da adalci da cancanta da 'yanci da kuma kowane abu za mu yi, to waɗanda abin ya shafa da su za mu tattauna don mu samar da yadda za a tabbatar da wannan abu da kuma yadda za a yi shi. Domin burinmu shi ne cewa a samar da shugabanci sahihi da haɗin kai da aiki tuƙuru. Wannan shi ya sa muka ga ba za mu je mu tsaya a cikin waɗannan jam'iyyu ba, don mun zauna a cikinsu, mun karance su, mun fahimce su, kuma mun ga inda suka sa gaba. Don haka zaman mu a cikinsu a matsayin mu yi takara, to ba za mu taɓa samun damar da za mu taimaki ƙasarmu ba. Da haka ya fi mana kyau mu ɗauko jam'iyyu waɗanda suke ba a san su ba, ba a saba da su ba, ko ba su yi katutu wajen abin da ba daidai ba. Ita kuma jam'iyyar ADC, abin da ya sa muka zaɓe ta shine, na farko, tana ba wa ɗan adam haƙƙi, domin ta ce duk matashi da bai shekara 40 ba za a ba shi fam kyauta. Kaga ba sai ya je yana da maƙudan kuɗi ba. Na biyu, mace, in dai mace ce, ko shekarar ta nawa, za a ba ta fam kyauta ta zama 'yar takara. Sannan kuma ana ƙoƙarin ba wa duk wani wanda yake mai buƙata ta musamman, shi ma za a ba shi takara kyauta, ba sai ya ba da kuɗi ba. Sai muka ga wannan jam'iyya tana kishin ɗan adam, tana kishin al'umma, kuma tana son a ci gaba, da haka muka zaɓe ta.
To, mai girma ɗan takarar gwamna a cikin jam'iyyar ADC, ina ganin lokaci ya riga ya cin mana. Sai dai mu sake neman wani sati mai zuwa, in Allah ya yarda, za mu sake ɗorawa akan inda muka tsaya.
To, na gode.
Allah maƙagina, ya masanin dare har zuwa rana, mai mulkin mu Allah mafarina, mai ba da mulki in ba shi ba, Allahu.
Da hankali ba da gaba ba.
Da ɗayar darka gun shugaba.